A watannin da suka gabata waɗannan yara sun kasance bayi kafin ƙungiyoyi masu fafutuka su ceto su. A nan suna a cikin wata cibiya da ke sake yin reno da ba da tarbiyya, wanda kuma yaran suke tunanin wahalolin da suka fuskanta a can baya.
Pɛ kɔ ɔkye sika mu wa na ɔse wa.
Ban san cewar ummata ta karɓi kuɗi ba, ta ce da ni wata mata na son yaro da zai je ya zauna tare da ita. Sai suka tafi da ni nesa a Yeji a bakin tafki.
Ebi ankɔ sukuu nanso me papa ɔma yɛ sika de.
Ceton yara domin saka su yin makaranta ta boko, wannan shine burin da James Kofi yake da shi a zuciya a lokacin da ya girka wannan ƙungiya. Shi ma fa ya yi zaman yin aikin bauta a kan bakin tafki.
Thing that I dreaded most, and every child I worked with always dreaded most, was diving to remove dragnet.
Abin da na fi jin tsoro wanda kuma dukkanin yara ke kyama shine aikin cire-ciren kifi daga ragar kamun kifi.
And I was trapped so many times, I am just lucky that I survived.
Na sha faɗawa cikin wannan tarko sai dai na ƙetare.
A lokacin da James ya tsere daga hannun uwayen gidansa masunta a lokacin yana da shekaru 13, ya aiki tuƙuru a makaranta har ya kai zuwa jami'a, kana ya zama manajan banki. A lokacin ya soma taimakawa wasu waɗanda tare suke haɗin gwiwa domin girka wannan ƙungiya da ke fafutuka ta kare yaran daga aikin bauta. James yakan taimaka ma uwaye kuma don kada su sayar da 'ya'yansu.
All that we need from you is the willingness, the enthusiasm to want to work.
Muna buƙatar kuzarinku da himma domin yin wannan aiki cikin annashuwa.
Domin mata su ƙara samun kyakkyawar rayuwa don su tsaya tare da 'ya'yansu aka girka wannan makaranta. Kuma wannan makaranta da wannan ƙungiya ke jagoranta na da ɗalibai 700. Takan kuma ba da mafaka ga yaran waɗanda da dama ke da zama a cikin makarantar. Waɗanda kuma suka tsaya a waje sukan iya fuskantar haɗarin gamuwa da masu cinikin yara don yin aikin bauta. Malamar ta ce suna bin yaran sau da ƙafa sosai.
We were doing door-to-door education, educating parents on the importance of education to their children.
Mukan bi gida-gida domin mu faɗakar da iyaye muhimmancin ilimi. James kullum yana tare da mu, yakan tambaye mu ko yaran sun zo makaranta, yakan ce mu je gidajensu mu taho da su.
And James would always be on us. Are the children coming to school? We need to go to their homes and bring them.
Yaran sukan yi karatu a cikin ɗakin karatun littattafai a maimakon su je kamun kifi, kuma ba dai don ƙoƙarin da James yake yi ba, da yawa daga cikinsu da suna a bakin tafkin. James na ganin har yanzu a gaɓar ruwan na Ghana ana ci gaba da bautar da yara ƙanƙana.
It is just the failure
Hakika akwai rashin hoɓɓasa na gwamnati wajen ɗaukar mataki don kawo ƙarshen wannan matsala.
on the part of government that is moving us to tier 2.
Idan James ya ga jiragen kamun kifi a kan ruwan Winneba, ya san abin da ya kamata a yi shine cewar a ceci yaran da iyayensu. Yakan taimaka wa dubban mata a kowace shekara tare da yin rigakafi na hana sayar da yara waɗanda adadinsu ya kai 2,000.